بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jamhuriyar Niger. Wannan darasi namu shine darasi na 16 a cikin karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibnu Abdul Wahid al-Maqdisi al-Jamma'ili al-Hanbali rahimahullah. A yau za mu tashi babul mashi alal khuffaini, babin da za yi bayani kan almashu, shahi, bayanai da za su yi, hadisan da za su yi bayani kan hukuncin shahi alal khuffaini, akan khuffi guda biyu. Al-khuffani, abin da al-khuffan, kamar yadda al-Imam Shaukani rahimahullah yake cewa a cikin Nailul Awtar, na'lun min jildin yughatti al-ka'bayn, takalmi ne na fata waɗanda suke ruhe idanun cinyar mutum, idanun sawunka guda biyu, idan ka sa su za su rihe su, ma'ana ana yin su ne da fata. Mi Bahaushe ke kiransu? Waɗansu kan ce takalmin hawan doki. To amma su ba su da talon, kamar wannan, kamar ce zalla, ba wani abin da ake sa ƙasa wanda zai zama kamar abin takawa. Bahaushe bai san su ba? A? Malka ko me? Balka. A wannan dashin shi buzanci ne. Dan na ji maimaita shi yana buƙatar wani idigami idigami haka. Ala kulli hal, kuma mi za a kira su? Wannan shine saha. To, ana iya kira su saha, sai dai a istilahi na ina ganin 'yan birnin yanzu da an ce saha, shoshet ne ake nuhi. To kaji, ala kulli hal, idan aka ce al-khuffan, su ne kamar saha ce, amma wadda da fata ne ake yin ta. To wannan al-khuffan ɗin, khuffi guda biyu, sa su da kuma hukuncin sa su da bayani kan abin da ya ratayu da wannan, shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Ibnu Daqiq al-Eid rahimahullah yana cewa cikin Ihkamul Ahkam, sharhin Umdatul Ahkam, ya ce: wa qad ishtahara jawazul mashi ala al-khuffaini inda ulama'i shari'a. Ya shahara a wajen malaman shari'a cewa ya halatta mutum ya sanya huffi guda biyu. Kenan hukuncin sanya huffin hukunci ne na aljawaz, halacci, ya halatta mutum ya sa.
A wajen malaman shari'a wannan kuma ya shahara, hatta udda shi'aran li ahli sunna, har ya kai inda shahi akan khuffi guda biyu tsananin ya shahara a tsakanin malamai na shari'a, har sai da aka kilga shi a matsayin wata alama bayyananniya daga cikin alamomi na Ahlus sunnati wal jama'a. Wa udda inkaruhu shi'aran li ahli bid'i, inkarin halaccin shahi akan khuffi guda biyu ya zamanto wata alama ce ta 'yan bid'a. Da an ji mutum yana cewa ana shahi kan khuffi guda biyu, to alama ce da ke cewa Ahlus sunna ne. Idan ka ji mutum yana musu cewa ba a shahi kan khuffi guda biyu, alama ce daga cikin alamomin da ke nuna ɗan bid'a ne. Dukkan musulmai gaba ɗaya kansu ya haɗu akan halacci na aishahi kan khuffi, musulmai gaba ɗaya bilastisna, sai dai waɗanda suka saɗaɗo suka sa kansu a cikin musulmai wanda asali ba musulmai ɗin ba ne, su ne arrawafid, 'yan Shi'a. Su suna musu ba su yarda ba a shahi kan khuffi guda biyu. Idan ba ku manta karatun da muka yi ba a hadithin Abu Huraira da ya gabata, hadithi na uku idan ban manta ba ko na biyu ne, wanda yake cewa wailul lil aqabi minan nar. Mun yi bayani cewa 'yan Shi'a mazhabin su kafa ana shafa kafa ake, ba a wanke kafa. To da haka ga su dama a wajen su kafa ce ake shahewa, babu zancen a sa khuffi. Da haka suka yi inkarin wannan. To shi yasa lokacin da wannan bid'a ta su ta bayyana, sai aka samu malamai na sunna suka ɗauko matsalar daga littattafan fiƙihu sai suka sa ta a cikin littattafai na aƙida. Yana da kyau mu fahimci wannan matsala. Za ka zo kana karatun littattafan aƙida, sai ka ji waɗansu matsalolin da sun yi kama da matsaloli na fiƙihu, ko ma matsaloli ne na fiƙihu, sai ka ji su a cikin littattafan aƙida. Saboda me? An wayi gari waɗansu daga cikin 'yan bida'a suna musun waɗannan matsalolin, sai malamai suka ce yanzu sun tashi daga matsayi na matsaloli na fiƙihu kaɗai, sun koma a zangon matsaloli na aƙida. Kamar misali matsalar nikahul muta'a, auren muta'a, asalinta matsala ce fiƙihiyya, amma lokacin da 'yan bid'a suka saba ma musulmai, 'yan bid'a daga cikin ahli shi'a, ma'ana 'yan Shi'a suka saba ma musulmai, sai malamai suka ɗauke matsalar muta'a suka maida ta a babin aƙida. Kamar misalin matsala ta shahin kan huffi guda biyu, asalinta matsala ce ta fiƙihu, shi yasa za ga malamai suna tattauna ta a littafin fiƙihu. Amma lokacin da 'yan Shi'a suka saba, sai malamai suka ɗauke ta suka maida ta a cikin matsaloli na al'aqida. To haka za ka samu malamai suna da irin wannan manhaji. Matsala ta fiƙihu idan 'yan bid'a suka yi musunta, sai a maida ta a cikin littattafai na aƙida. Shi yasa Abdullahi ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala yake cewa laysa fil mashi ala al-khuffayn ikhtilafun annahu ja'izun. Babu saɓani a tsakanin malamai cewa shahi akan khuffi ya halatta. Saboda me? Yace wa zalika anna kulla man ruwiya anhu min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kariha al-masha ala al-khuffaini faqad ruwiya anhu ghairu zalika. Yace an wayi gari babu wani saɓani a tsakanin malamai cewa shahi kan khuffi ya halatta. Yace duk wani sahabin da zaka kawo cewa an rawaito da gare shi ya ce ba a shahi kan khuffi, to an rawaito kuma kishiyar haka da gare shi, cewa an rawaito da gare shi cewa ya halatta a shahi akan khuffi din. Da haka koda ta tabbata cewa ya taɓa fatawa cewa ba a shahi, to an sake samun ya yi fatawar cewa ya halatta, ma'ana ya rusa waccan fatawa ta farko kenan. Da haka sai zamanto wannan ijma'i ne daga al'ummar musulmai gaba ɗaya cewa shahi kan huffi ya halatta. Wannan magana ta Abdullahi ibn al-Mubarak tana cikin littafin Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, haka al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo ta a cikin littafin Fathul Bari.
Hadisan da suke tabbatar da cewa ana shahi kan khuffi hadisai ne mutawatirai, hadisai ne waɗanda jama'a masu yawa sun rawaito su daga jama'a masu yawa, ta yadda a hankalce ba zai taɓa yiwuwa ba a ce irin waɗannan jama'a ɗin gaba ɗayansu sun yi ittifaƙi kan ƙirƙiro wannan matsala ɗin da ba da labari a kanta. Shi yasa Imamu Suyuti rahimahullah a lokacin da yake bayani cikin Alfiya dangance da almutawatir, sai ya ba da misallan waɗansu hadisai ko waɗansu matsaloli waɗanda abin da ya zo na hadisai a kansu mutawatirai ne. Ya ce 75 rawau man kadhaba wa minhum al-ashratu thumma intasaba laha hadithun raf'i lil yadaini wal hawdi wal mashi ala al khuffaini. Ya kawo cewa daga cikin hadisan da suka zo mutawatirai akwai hadithin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, haka da hadisin da yake nuna ana daga hannu a raf'ul yadai. Sannan a hadithul haud, hadisan da suka yi bayani kan tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda musulmai za su sha ruwan shi ranar tashin kiyama. Sannan sai ce da almasu alal khuffain, hadisan da suka zo suna bayani kan shahi akan khuffi guda biyu. Da haka waɗannan hadisai mutawatirai ne, tabbatattu ne, wajibi ne musulmi ya yi imani da su. Sannan yana daga cikin hadisan mafi kyau wanda malamai suke kawo hujja da shi a wajen tabbatar da halaccin shahi akan khuffi guda biyu, akwai hadisin Hammam wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. Hammam yake cewa bala Jarir, Jarir radiyallahu anhu daga cikin sahabbai, shi aka samu yayi hitsari, thumma tawadda'a wa masaha ala khuffaihi, yayi arwalla sai kuma ya shahi kan khuffi ne guda biyu. Faqila, aka ce mishi taf'alu hadha, kai yanzu zaka yi shahi kan khuffi guda biyu? Faqala, yace na'am, eh. Yace ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bala thumma tawadda'a wa masaha ala khuffaihi. Yace da idanuna na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bawali sannan kuma yayi shahi akan khuffi ne guda biyu. Qala al-A'mash, al-A'mash Sulaiman ibn Mihran rahimahullah yake cewa qala Ibrahim, Ibrahim yana cewa kana yu'jibuhum hadha al-hadith. Tabi'ai sun kasance wannan hadithin yana birge su sosan gaske. Saboda me? Ko kuma tabi'ai da sahabbai wannan hadithin yana birge su na Jarir ibn Abdullah. Yace li anna islam Jarir kana ba'da nuzulil ma'ida, saboda musuluntar Jarir ibn Abdullah al-Bajali ta faru ne bayan sabkar suratu al-Ma'ida, wadda take bayani kan arwalla da siffar yadda ake ainihin arwalla. Da haka tunda an samu bayan ayar da ta sabko ta yi bayanin wanke cinai, kuma Jariri ya ga cewa bayan ta ma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shahi kan khuffi guda biyu, wannan ya nuna dokar almasu alal khuffaini tana nan, doka din tana nan tabbatacciya. Matsala ta gaba, mu sani cewa shahi kan khuffi, ma'ana kana iya kai shahi kan khuffi ko da babu ma'ana ko da baka da buƙatar sa khuffi din. Misali, mutum na iya cewa na sa khuffi ne misali saboda hawan doki, kaga wannan buƙata ce. Ko kuma ya ce ina jin sanyi shi yasa na sa khuffi, kaga wannan ma buƙata ce ko? To za ka iya tashi ba CEE ba sada haka kawai ganin dama, suka ce shan koko buƙatar rai, kawai ka sa khuffi kai shahi akan shi, wannan ya ainihin halatta. Kuma wannan shi ma matsala ce wadda malamai sun yi ijma'i a kanta, kamar yadda Al-Imam Nawawi ya ga haka a cikin littafin shi Al-Majmu' Sharhul Muhazzab. Haka kuma shahi kan khuffi ba sharaɗi bane na kahin kai shahi kan khuffi sai ya zamanto ka ɗauki niyyar za ka yi shahi akan khuffi tun kahin ka sa khuffi ɗin. Ina ma'anar wannan magana? Kamar misali, mutum za ka iya sa khuffi ba tare da ka yi niyyar cewa ba in lokacin arwalla ya yi ko kuma in lokacin sallah ya ka zo za ka arwalla za ka yi shahi a kai, kawai ka sa khuffi. Lokacin da ka yi arwalla kasa ba tare da niyyar cewa nan gaba za ka yi almasu alal khuffaini ba, lokacin sallah ya yi ba ka da arwalla sai ka yi arwalla, kawai kana aika yi almasu Alal khuffain. Da haka ba sharadi ba ne tun wajen sa khuffi din cewa sai kayi niyya. Shi yasa Ibn al-Uthaymin ya cewa cikin Majmu'ul Fatawa nashi, a inda yake bayani kan at-tahara, mujalladi na 7, shahi na 165, ya ce an-niyyatu huna ghairu wajiba. Ɗaukar niyya ta cewa za ka yi shahi kan khuffi lokacin da ka zo sa khuffi din, ya ce ba wajibi ba ne. Yace da anna hadha amalun ulliqa al-hukmu ala mujarradi wujudihi, saboda wannan aiki ne wanda an rataye hukmuhu, an rataye hukunci ne akan sa khuffi din kawai. Da haka ya ce fala yahtaju ila niyyatin, baka buƙatar sai ka ɗauki niyya wajen sawa. Kama law labitha thawba, kamar yadda da zaka sa riga, fa innahu la yushtaratu an yanwiya bihi satra auratihi fi salatihi masalan. A lokacin da ka zo sa riga misali, kaga ba a ce ai lokacin da ka zo sa riga sai ka ɗauki niyya cewa idan lokacin sallah ya kama to za ka yi sallah da wannan rigar tana mai suturce maka al'aurarka. Kawai in ka zo sa riga za ka sa riga ne kawai, ba tare da ka hararo cewa nan gaba zan yi sallah da ita ko ba zan yi sallah ba da ita. Malai ce anil Mughira, anil Mughirata za mu ce ko anil Mughirati? A wajen ku akwai al'alif wal lam ko babu? Tayyib, al Mughirati za mu ce ko al Mughirata? Bi dalili madha? Asalin Mughira, idan harfu jar ya shiga gare shi za ka karanta shi ne Mughirata, kamar ka ce an Aishata, an Aishata, an Hamzata, an Mughirata. Amma idan alif da lam suka shiga, kaga za ka yi me? Za ka yi alkasra, saboda ka'idar al-mamnu'u min as-sarf ana yi mai aljarru idan al-alif da lam suka shiga gare shi ko kuma ya zamanto mudaf. Wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'da al radif, kamar yadda Ibn Malik yake cewa. An al-Mughira ibn Shu'bata radiyallahu anhu. Kaga shi yasa muka ce Shu'bata, saboda shi ba mudafin ba ne kuma ba a sa mai al-alif da allamu ba. Radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Qala al-Mughira yake cewa kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance tare da manzo Allah tsira da minci Allah ya kara tabbatuwa a gare shi, fi safarihi, a cikin balaguro ne. Fa ahwaitu, sai na sunkuya na duka, li'anzi'a khuffaihi, domin in cire mai khuffi guda biyu. Fa qala, annabi ce da'huma, ka bar waɗannan khuffin guda biyu, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na sanya su suna masu tsalki su khuffin guda biyu. Fa masaha alaihima, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shahi akan waɗannan khuffin guda biyu. Wannan hadith al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi cikin Sahih al-Bukhari a Kitabul Wudu, a babuka guda uku a cikin Kitabul Wudu din. Haka ya rawaito a cikin Kitabus Sala, a babu salati fil jubbati shamiyya, da kuma bab as-salatu fil khifaf. Haka kuma ya rawaito a cikin Kitabul Jihad, babul jubbati fi safar. Haka ya rawaito a cikin Kitabul Maghazi da kuma cikin Kitabul Libas. Al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babul mashi ala al-khuffaini. Rawin wannan hadisi shine Abu Isa al-Mughira ibn Shu'ba ibn Abi Amir al-Thaqafi, yana daga cikin Banu Thaqif. Ya musulunta a shekarar da aka yi ghazwatu Khandaq, ghazwatul Ahzab kenan. Ya halarci sulhun Hudaybiya, ya halarci sulhul Hudaybiya. Yana da hadisai a cikin Bukhari da Muslim da waɗansu su daga cikin littafan sunna. Ya jagoranci garin Kufa, an ba shi jagorancin Kufa a lokacin Muawiya radiyallahu anhuma. Ya zauna a can Kufa ɗin har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi, a lokacin hijira tana da shekara 49 ko kuma shekara 50 daidai. Abin da ya faru A cikin wannan hadithin shine Al-Mughira ibn Shu'ba ya kasance yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima, ya kasance daga cikin masu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Al-Imam Ibn Kathir cikin littafin shi Al-Bidayatu wan Nihaya, a cikin ɓangaren da ya yi tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwan da Ibn Kathir ya kula da su sosan gaske, bal ba ma shi kadai ba, da malaman sira da dama. Za ga za su zo su keɓance babi su ce yaƙunan da Annabi ya yi, sai su keɓance su. 'Yan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su kawo su. Bayin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya taɓa mallaka sai su kawo su. Ladanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai su kawo maka irin waɗannan. To irin wannan yana da kyau ya zamanto mutum kasan su wane ne ladannai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wane ne wanda suka yi ma Annabi hidima sallallahu alaihi wasallam, su wane ne wanda suke bayi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya kama da wannan. To Al-Mughira ibn Shu'ba yana ɗaya daga cikin wanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima, kamar yadda Anas ya gabata a gare mu, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud shi ma yana daga cikin wanda suka gabata cewa suna daga cikin masu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. To a cikin ghazwatu Tabuk sai zamanto Mughira ibn Shu'ba yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima a cikin ghazwatu Tabuk. Shi yasa a nan yake cewa fi safari, a cikin balaguran shi. To ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud cewa wannan ya faru ne a cikin ghazwatu Tabuk. Sai ya kasance yana ɗauke da idawa, salka ta ruwa, wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai arwalla, yana zuba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla. To yana zuba ma Annabi yana arwalla, yana zuba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana arwalla. Yanzu ya shafa ma kai, ya sa ma kunnuwa, an zo ga cinan inda ya kamata ya mai ya wanke. To shine sai Mughira ya sunkuya dan ya cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallam huffin shi guda biyu saboda ya samu ya wanke cinano. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'huma, bar waɗannan huffin guda biyu. Kaga ba hidimar da zai bace Annabi ya inkari ne ya cire mai takalmi ko ya cire mai huffin guda biyu. A'a, abin da yasa ya ce da'huma kamar sai ce fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, na sanya su suna tsarkakakku. Ma'ana me yake nuhi da tahiratayn a nan? Me yake nuhi da tahara a nan? Shine na sanya su bayan na yi arwalla. Da haka a yanzu da na zo kawai ba sai na cire ba, wanda ma zan sha hawa ne a kansu. To wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake karantar da mu, yana karantar da mu cewa ya halatta a yi ma babban mutum hidima. Duk wanda yake babban mutum ne ana iya yi mai hidima, kamar shugaba ko wanda yake da daraja cikin al'umma, ko mahaifinka, ko wanda yake sama gare ka, ko abin da ya kama da wannan. Waɗannan yana daga cikin wanda ya halatta a yi musu hidima. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ba hidimar ba ce matsala, shine guluwi, huce gona da iri, ya kai inda har a mai da malami a matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ma a bashi matsayin allantaka. Wannan shine abun zargi. Amma girmamar da malami ko girmamar da shugaba gwargwadon haƙƙin da Allah ya ɗora mai, wannan karantarwa ce ta musulunci. To haka kuma jafa'i, kasa kai a girmamar da su ɗin, duk wanda Allah ya ɗora maka girmamar da shi ko sunna ta karantar a girmamar da shi, to a girmamar da wannan mutumin ɗin. To wannan hadisi ɗin kuma ya nuna halaccin kenan idan ka zo kana arwalla ya halatta a taimaka ma, ta yadda wani zai dinga zuba maka, zai dinga zuba ma ruwa kana arwalla, wannan ya halatta. Sa'annan kuma wannan hadisi ɗin ya nuna halaccin shahi akan huffi guda biyu da ijma'in malamai wanda ake lura da su, ko ijma'in musulmai gaba ɗaya wanda ake lura da su. To sai malamai suka tattauna wata mas'ala da shahi akan huffi da wanke ƙafa, wanne yahi? A'a, yanzu tambayar ka muka yi. Da wani zai zo ya ce ala gafarta malam, da in wanke ƙafata cikin arwalla da in sa hufi in shafa a kai, wanne yahi? Idan muka ce shahi yahi, kenan yanzu duk musulmai sun bar al-afdal, al-mafdul suke yi.
Ibn al-Munzir yana cewa wallazi akhtaruhu anna al-masha afdalu. Ibn al-Munzir ya ce shi abin da ya zaɓa, ka shafa akan khuffi yahi ka wanke kafa, tare da cewa duka biyu din sun tabbata. Yace saboda me? Dalilin shi ce li'ajali man ta'ana fihi min ahli al-bid'i min al-khawarij war rawafid. Yace saboda mas'ala ce da an samu yan bid'a daga cikin khawarij, kaji su ma sun saba akan wannan mas'ala, ko kan ce waɗansu daga cikin khawarij sun saba akan wannan mas'ala, da kuma yan shi'a. To saba ma yan bid'a yana daga cikin mumayyizatu ahli sunna, yana daga cikin abubuwan da ake tantance Ahlus sunna da shi, a gane wani Ahlus sunna. To kayi shahi din dan ka saba ma yan bid'a, ya ce wannan shine al-afdal. Wa ihya'an, ko kuma wa ihya'a ma ta'ana fihi al-mukhalifuna min as-sunani afdalu min tarkihi. Rayar da wa ihya'u ma ta'ana fihi al-mukhalifuna min as-sunani afdalu min tarkihi. Rayar da abin da yan bid'a suka saba ma yahi ka bar shi. Wannan shine fahimta ta Ibn al-Munzir. Tayyib, nan sai mu ci misali wannan magana ta Ibn al-Munzir laha wajhun, tana da huska. Amma ina za mu ce tana da huska? Idan kuna wurin da akwai masu musun haka ɗin, to ka wanke ka shafa ɗin, sai mu ce shine al-afdal. Saboda me? Dan waccan sunna ɗin ta ƙara bayyana, dan yanzu wankewa ɗin ba shi ake musu ba. Kamar kuna cikin garin da 'yan ƙalaƙata suna da ƙarfi, kaga su ba su yarda da wannan ba, dama su ne suka gaji khawarij da mu'tazila. To sai ku ce almashu afdalu, saboda wannan sunna ɗin ta bayyana sarari. Amma idan ya zama kamar misali ba ku wurin da 'yan bid'a ɗin suke musu, ko kuma akwai su amma ba su da wani ƙarfi, ba su da wani tasiri, to a nan sai mu ce me? Ayyuhuma afdalu? Ha? Ko mu ce la afdaliyata, babu fifiko, duk wanda kai yayi. Sheikhul Islam yana da wata fahimta wadda ita ma tana da kyau sosan gaske. Ya ce sai mu ce wankewa ga wanda bai sa huffi ba shine al-afdal, shafawa ga wanda ya sa huffi shi kuma gare shi ne al-afdal. Ta ina? Ya ce ta yadda in mutum ya zo yana da huffi ya sa shi bayan ya yi arwalla, sai muka ga za ya cirewa saboda ya wanke ka, sai mu ce kar ka cire, in ka cire ka bar al-afdal fi haƙƙika, a cikin haƙƙinka ka bar abin da yake al-afdal. Amma idan baka da huffi din to ka wanke kafa shine al-afdal. Babu ko shakku wannan magana ta Ibn Taymiyya magana ce wadda take mai ƙarfi sosan gaske. Akwai matsalolin da suke da alaka da wannan hadisi wanda za mu bar su sai mun gama karanta hadisi na gaba sai mu yi bayani a kansu, tun da babin duka ina ganin hadisai biyu ne malai kawo a ciki ko. Tayyib. Malai ce an Huzaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhuma, an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma. A wajen ka anhu yake? Anhu ne ko anhuma? Anhuma. Huzaifa a makon da ya huce mun yi bayani kan gajeren tarihi ne, cewa da shi da mahaifin shi duka sahabbai ne guda biyu, har muka ce musulmai suka kashe baban shi a yaƙin Uhudu khata'an, bisa kan kuskure. Qala, ya ce kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, fi safarin, cikin balaguro. Haka yake a wajen ku? Babu kalmar safar. To alhamdulillah, dama ina so in ce ku sha layi a kanta. Wannan kalmar fi safarin din akwai nuskoki, nusakh waɗanda aka buga na umda wanda akwai kalma, akwai wannan abin nan kalmomin biyu a ciki, fi safar ko fi safari. Ya yake a wajen ku? Alkanawi, karanta.
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فبال وتوضأ ومسح على خفيه مختصرا.
Tayyib. Yace kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzo Allah tsira minci Allah ya tabbata gare shi, fabala, sai annabi yayi hitsari. A wata nuska din fi safarin, a cikin balaguro, fabala, sai yayi hitsari, wata wadda'a, sai annabi yayi arwalla, wa masaha, sai ya shafa, ala khuffaihi, akan khuffin shi guda biyu. Sai mala ya ce mukhtasaran, Ma'ana wannan hadisin mun kama shi ne a taƙaice. Aurattuhu mukhtasaran, na koro shi ne a taƙaice, sai ya cire fi'ilin da fa'ilin, sai ya kawo maf'ulin bihi din. Wadih? Tayyib. Wannan hadith al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi cikin Kitabul Wudu, babul bawl qa'iman wa qa'idan, babin da yake bayanin cewa ya halatta kai hitsari a tsaye kuma ya halatta kai a zaune, da kuma babul bawl inda sahibihi wat tasatturi bil ha'id, da kuma babul bauli inda subatati qaumin. Haka yana cikin Kitabul Mazalim, babul wuqufi wal bauli inda subatati qaumin. Yana cikin Sahihi Muslim a Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babul mashi ala al-khuffain. Sai faɗakarwa. Qala az-Zarkashi fi nukat, al-Imam az-Zarkashi, hadithu Hudhaifa aidan, shi wannan hadisi na Hudhaifa fil mashi ala al-khuffi, wanda yake bayanin shahi akan khuffi, ذكره المصنف مختصرا. Al-Imam Abdul Ghani ya kashi a cikin littafin shi na Umda a taƙaice, bai kawo shi gaba ɗaya ba. Sai ya ce wa lafzuhu fi sahihaini, amma yadda lafazin hadisin yake a cikin Bukhari da Muslim, anhu, daga shi Huzaifa, qala Abu Huzaifa cewa yi kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Fantaha ila subatati qaumin, sai annabi ya tuƙe ya ƙare ya tafi har sai da ya zo a wajen shara ta waɗansu mutane inda ake zuba shara, bolarsu. Fabala qa'iman, sai annabi ya yi tsaye hitsari a wurin. Ana annabi ya yi tsari a tsaye ko? Tayyib. Amma yanzu al'adar Bahaushe, in kai hitsari a tsaye, mi za a ɗauke ka? Sai a ce wancan ya kai arne ko? To wannan babu iskali a ciki. Ibnu Hajar da sauran malamai, ko kuma in ce kusan duk malaman da suke sharhin wannan hadisi, suna tattauna wannan matsala cewa shin ya halatta yi tsari tsaye ko bai halatta ba, makaruhi ne ko ba makaruhi ba. Jima'ul qawli, dunkulalliyar maganar da zaka yi shine asuli ya halatta a yi hitsari a tsaye. Kaga ba a ce ma sunna ce ba wanda za a ce in ka yi hitsari a tsaye kana da lada kaza, wannan shi ake kira sunna. Aka ce ya halatta. Tayyib, idan ya zamanto a garinku idan ka yi hitsari a tsaye za ka zamanto abin zargi, to kada ka yi hitsarin a tsaye, shi kenan ta tun da ba ce aka yi sunna ba ce. Annabi da kanshi, waɗansu ma da suka ce abin da ya sa ya yi, suka ce wajen shara ne ya zo. Waɗansu suka ce in ya tsugunna mai yiwa tuwahi za su ɓaci. Waɗansu suka ce a baya da lahiya ne, akwai wani abu ne da ya hito mai ga bayan tunanin shi, wani kurji da yake hito mutum wanda ya sa da sauran magan, duk da yake saura ta'wilat ne ba'ida, amma tabbas annabi ya yi hitsari a tsaye kuma ya halatta a yi. Sai dai idan ya zamanto halacci zai jawo ma matsala a garinku, to sai ka bar shi. Kamar yanzu misali, mutum ne baya da lahiya, aka ce in ka sha hura matsala ce. Kaga ba zai tarkici ya ce billahi lazi tun da sha ya halatta sai na sha, ko ba haka ba? Cewa aka ya halatta, idan kai baka da zunubi a wajen Allah, amma idan ba kai ba haka baka da wani abu, babu wani iskali akan cewa aka ya halatta. Kamar shan koko ne buƙatar rai. Muna fahimta? Tayyib. Da galibi za ka ga mutane suna samun matsala kan irin waɗannan matsaloli, a yi tarkici a kai. Wani ya ce ba annabi ya yi ba. Akwai wani daga cikin 'yan ƙalaƙatu wanda na ji aka yi wata muƙabala, su Musa Yusuf hafizahullah Asadus Sunna suka yi muƙabala da shi. Wai yana daga cikin abin da ya sa ya yi inkarin sunna, dalilan da ya sa ya ce bai yarda da hadisi ba, ya ce saboda gashi a hadisi an ce annabi ya yi tsari a tsaye. Ya ce wannan arnancin ya annabi zai yi shi? Ina ga ce mishi kaga kai a wajenka ne Bahaushe yake arnanci, shi lokacin da ya cikin su ba wanda ya sa, ba wanda ya inkarin wannan, ba wanda ya gan shi cewa wani abu ne a karkace. Duk da yake Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya yi tsari a tsaye to ya yi kuskure. Wannan kuma ya cikin Jami'ut Tirmidhi. Kaji wannan ya ce kuma shi ma babu iskali. Annabi iyakacin abin da Aisha ta gani ba taba ganin ya yi tsari a tsaye ba, ko ba haka ba? Kamar yanzu mutum ne baka taba ganin shi ya yi tsari, kace wani ban taba ganin ya yi tsari a tsaye ba, duk wanda ya ce muku ya yi tsari a tsaye ya yi kuskure.
Sai Huzaifa ya ce mun hita tare da Annabi, ya zo wajen wata shara ya yi tsari a tsaye. Kaga babu cin karo tsakanin maganganu. Aisha ta ga abin da ta gani yana yi a gida wanda idanunta ya ganan mata. Huzaifa ya ba da labarin abin da ya gani a waje, da haka babu wani iskali akan wannan. Asali dai wannan matsala ba ita ce asalin matsalan mu ba, sai dai kasancewar muna kawo asalin hadithin ne. Yace fatana haitu, Huzaifa ya ce lokacin da ga Annabi ya tsaya yana hitsari sai na kauce. Fakala, sai ya ce udnu, ya ce ka matso. Fadanautu minhu, ya ce sai na matso wajen Annabi, hatta qumtu inda aqibihi, har sai da na tsaya kusan diga-digan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine lokacin da ya gama fatawadda'a, sai ya arwalla. Haka lafazin ya zo a Bukhari. Tayyib, zada Muslimun, a riwaya ta Muslim ce, fa masaha ala khuffaihi, cikin arwallar sai ya shafa akan khuffi guda biyu. Abdulhaq a cikin Aljam'u bayna sahihai da yake cewa lam yadhkur al-Bukhari fi riwayatihi hadhihi ziyada. A riwayar Bukhari babu wannan ƙarin cewa fa masaha ala khuffaihi, yayi shahi, ko wa masaha ala khuffaihi, yayi shahi akan khuffin shi guda biyu, babu wannan a Bukhari. Sai Abdulhaq ya ce fa'ala hadha, gini kan wannan cewa Bukhari bai kawo wannan ziyada din ba, fala yahsunu min al-musannifi adda hadha al-hadith fi hadha al-bab min al-muttafaq alayhi. Yace da haka malam mai Umda da ya kawo shi cewa muttafaqun alayhi, ya kashi saboda ka'idar shi tace me zai ka hadisi muttafaqun alayhi, duk hadisin da ya kawo muttafaqun alayhi ne. To wannan ƙarin cewa Annabi ya shafa kan khuffi guda biyu babu shi a Bukhari, Muslim kadai ya kawo shi. Gini kan wannan bai dace ya kawo wannan hadisi cikin wannan littafin ba. In ko ya kawo shi to ya ishara ya ga cewa Bukhari ya rawaito shi amma Muslim bai rawaito shi da wannan ziyara din ba. Wannan shine abin da wannan yake cewa, Abdulhaq yake cewa. Qala shaykhuna al-Uthaymin, yace sheikh ma qala shaykhuna, ba ni ne ke cewa shaykhuna ba din, karkashe kai riwaya kace na ce Ibn al-Uthaymin malami na ne, ka kilga cikin sahun al-kazzabun. Dan ka san yanzu ba'dun nas yastaduna fil ma'il akir, ko kalma kai akwai wanda suna bibiye da kai. Ibn al-Uthaymin yana cewa, wanda yake cewa qala shaykhuna shine Salim ibn Eid al-Hilali a cikin sharhin shi na Umda, yake cewa ja'a fi ba'd nusakh al-Umda fi hadha al-hadith. Uthaymin yace ya zo a cikin waɗansu bugun na littafin Umda, Huzaifa yace kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, na kasance tare da Annabi a cikin balaguro. Sai ke yace walakin hadha khata'un. Ibn al-Uthaymin yace wannan ƙarin fi safarin din wanda ku alhamdulillah babu shi dama a nuskar ku, yace kuskure ne. Falaysa qawluhu fi safarin thabitan, bai tabbata ba wannan lafazi din. Bal thabitu, abinda ma ya tabbata shine anna zalika kana fil Madina. Wannan abun, wannan kissar da Huzaifa ya rawaito cewa Annabi ya zo wajen sharar waɗansu mutane ya yi hitsari, sa'an nan kuma ya yi arwalla ya shafa kan khuffin shi guda biyu, Ibn al-Uthaymin ya ce kana zalika fil Madina, wannan a cikin Madina ne ya faru, da haka ba cikin balaguro bane. Qultu, Salim sai ya ce wa hadha al-lafzu, shi wannan lafazin na cewa a Madina ya faru, laysa fi sahihaini, shi ma babu shi a Bukhari da Muslim. Ma'ana istidrakun ala istidrak. Ibn al-Uthaymin yana mayar da martani ga waɗanda suka kawo wannan ƙarin cewa ya zo, sai ya ce kuskure ne, abin da ya faru shine abin ya faru ne mai a Madina. To shi kuma Salim sai ya ce wa hadha lafz, wannan lafazin din laysa fi sahihain, babu shi a Bukhari da Muslim cewa a Madina ne. Yace wa lam arahu fi masadir al-hadith, a cikin makoma da ake koma ta littafin hadisi ban gan shi ba. Ka san ko ya ce masadir al-hadith kalma ce mai kwaɗi, muna fahimta? To amma kana iya ba Usaimin uzuri akan wannan mas'ala a iyakacin ƙoƙarin da na yi nima in ga ina iya samu abin da malam ɗin ya gai. Ni malam aqif ala shay, duk da yake bahasin namu mu qasirun jiddan, in sahha an yusamma bahasan aslan. Abinda zaka iya cewa shine in ka kalli ma'anar hadisi ɗin, Kamar za ta ba nassan ba ne cewa fil Madina, amma in ka kalli siyaƙin hadisi din ne kana shu'urin cewa a Madina ne abin ya faru, cewa kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fantaha ila subatati qaumin fabala qa'iman. Annabi na kasance tare da annabi muna tahiya, ya zo kan wata shara ta waɗansu mutane sai ya yi tsari a tsaye. Kaga wannan kana shu'urin kamar cikin gari ne. Muna fahimta? To wala Allah wannan ne Usaimin ya hararo, ko kuma a cikin masadar hadisi din ya tsaye akan abin da shi Salimu din bai ainihin tsayu ba akan shi. Wannan dai shine tambihi akan wannan mas'ala ne. Tayyib, sai abin da yake cikin hadisi din na fiqihu. Abubuwan da suke ciki suna da yawa, amma a dunkule ga waɗansu mas'aloli wanda suke da alaƙa da almas'u alal khuffai, shahi akan khuffi. Mas'ala ta farko shine dangance da almudda, lokaci, kwana nawa kake sa khuffi, kowane lokaci ake sa khuffi. Shari'ar musulunci abin da ta kayyade a ƙarshen hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, daga ciki akwai hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito da al-Imam An-Nasa'i, hadisin Ali bin Abi Talib, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ja'ala thalathata ayyamin wa layalihinna lil musafiri. Manzo Allah ya sa tsawon kwana 3 sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake cikin balaguro, wa yawman wa lailatan lil muqimi, kwana dare ɗaya da ini ɗaya ga wanda yake zaman gida. Kenan wanda yake cikin balaguro in ya sa huffi yana da yancin kada ya cire sai tsawon kwana 3, daransu da yininsu. Wanda yake zaman gida ba cikin balaguro ba, shi kuma za ya sa me? Za ya sa tsawon awa 24, yini ɗaya da dare ɗaya. Tayyib. Mas'ala ta gaba, akwai malaman da suka ce ma khuffi ɗin baya da lokaci. Muna fahimta? Kamar in kasa, kamar akwai malaman da suke cewa kamar baya da kaidi, lokacin da kasa sai lokacin da kaga dama za ka hiddawa. Akwai hadisan da suka zo da wannan, kamar hadisan Abu Dawuda wanda yake cewa akwai Ubayy ibn Umara ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin ina shahi akan khuffi? Yace eh. Yace kwana ɗaya? Yace eh. Kwana biyu? Yace eh. Yace kwana uku? Yace eh. Yace kai da ma abin da kaga dama. To sai dai wannan hadisi din da'ifi ne. Ibn Abdul Barr yana cewa huwa hadithun la yathbutu wa laysa lahu isnadun qa'imun. Hadisi ne bai tabbata ba, baya da wani isnadi da yake tsayayye, da haka hadisi ne da'ifi. Haka akwai abin da aka rawaito shi ma da Khuzaima dan Thabit wanda yake nuna haka din. Ma'ana dai dukkan hadisan da suka zo wanda suke nuna babu kaidi, to hadisan ɗin ba su inganta ba. Amma akwai wani asar na Uqba ibn Amir wanda shi wannan asari din akwai malamai wanda shi ma sun raunana shi, sai dai akwai malaman da suka ingantar da shi. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka ingantar da wannan asari din. Asarin abin da yake cewa shine asari ne na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Abin da asari din yake cewa, Uqba ibn Amir ya ce na hita daga garin Sham zuwa garin Madina. Fa kharajtu yawm al-jumu'a, na hita ranar Juma'a, wa dakhaltu yawm al-jumu'a, kuma na shigo ranar Juma'a. Kenan daga Juma'a zuwa Juma'a. Yace fa dakhaltu ala Umar ibn al-Khattab, sai na shigo a wajen Umar dan Khattab. Qultu fa qala kai mata awlajta khuffaika fi qadamaika. Umar ya tambaye shi waɗannan khuffin na guda biyu yaushe ka sa su? Qultu nace yawmal juma'a, ranar Juma'a. Qala ya ce wa hal naza'tahuma, ka hudda su? Qultu la, nace a'a. Yace asabta sunna, kai daidai, ka dace da sunna. Muna fahimta? Da haka wannan hadisi din akwai malaman da da dama sun ainihin ingantar da shi, akwai malaman da suka ce mai rauni ne. Su malaman da suka ce ya suka ingantar da shi Kamar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da makamantansu suka ce wannan hadithin ana ɗauka shi ne fi halatin darura, kamar idan kana cikin balaguro, matsi yayi matsi ta yadda babu damar ma a tsaya kai zancen ɗera takalmi ko rashin ɗera takalmi, saboda idan aka tsaya za ka cutar da inda kuke tafiya tare da su, ko in ka tsaya su ba za su jira ka ba. To a cikin irin wannan halin suka ce ya halatta kai ko da sati ɗaya ne. Muna fahimta? Kaga sun ƙayyade shi ne da halatu mi? Halatu darura. Ko da wannan asarin bai inganta ba, to dama ya daruratu tubihul mahzurat, darura taka halatta abin da yake an hana shi. Ibn Taymiyya da kanshi ya ce ya taɓa samun kanshi cikin irin wannan halin, satin shi ɗaya babu a yi zancen ma tsaya a hudda takalmi, ya ce abu ne wanda yake mai tsanani. To a irin fi halatu darura waɗansu malamai suka ce ya ainihin halatta. Sai mas'ala ta gaba, mas'alar da take da alaƙa da wannan shine wani lokaci, tunda an ce kana da awa 24 idan kana zaman gida, kwana 3 idan kana cikin balaguro, to a wani lokaci shahawar take fara, da kasa ko kuma sai a wani lokaci? Wannan akalla kuma ganu guda biyar. Akwai malaman da suka ce kana sawa to lokaci ya fara aiki. Kenan kaga in ka sa a yau a lokacin sallar isha'i, gobe isha'i shikenan lokaci ya ƙare. Wannan gini kan ma'ana suka cewa kana sawa lokacin yana fara lokacin da ka sa. Waɗansu suka ce a'a, kana farawa ne daga harkon hadasin da ka yi. Misali ka sa shi lokacin la'asar, amma arwallaka ba ta warware ba sai da aka zo isha'i. To arwallaka na karyewa a lokacin isha'i nan, to daga lokacin za ka fara kilgawa. Su sun rataye hukuncin ne ga awwalu hadathin, hadasi na farko da mutum zai. Akwai wanda suka ce a'a, kawai abin lura shine salloli biyar, za ka yi sallah biyar da almasu alal khuffai. Akwai wanda suka gaide maganganu ghairu zalik, amma magana mafi inganci shine wadda ita ce ikhtiyarin al-Imam Ahmad ibn Hanbal da al-Imam al-Auza'i da al-Imam an-Nawawi da al-Imam Ibn al-Munzir da al-Imam Ibn al-Uthaymin. Suka ce lokacin da kai shahi na farko lokacin za ka fara kilgawa. Misali ka sa shi da asuba, azahar sai ka shafa, to daga lokacin za ka fara kilgawa. Kenan in kai azahar tun da shi ka fara shahawa, to daga lokacin za ka fara kilga cewa yanzu daga abin da ya bi wannan awa 24 shi kenan almasu ɗin ya ƙare. Suka ce saboda me? Zahirin hadithin da annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, mai balaguro yamsahu zai shahawa, almuqimu yamsahu. Suka ce ashe kaga yamsahu ɗin nan abin da take isarwa na sako shine abin ya rataye ne ga shahi, da haka in baka shaha ba to baka fara aiki da ka'idar ba. Wannan ita ce magana mafi inganci insha Allahu ta'ala. To sai wata mas'ala mai bima wannan. Ka shafa, kana zaman gida kasa ka fara shafa, lokacin ka bai kare ba sai kai balaguro. Yanzu muna cewa da yawmun wa laila ɗinka, yinin ka da dare, awa 24 da sun kare shikenan, ko kuwa tun da yanzu ka shiga cikin balaguro to za ka zarce da dokar mai balaguro. Ita ma wannan matsala ce wadda malamai suka yi saɓani a kanta. Magana mafi inganci shine in ka shiga cikin balaguro to shikenan za ka zarce, saboda ka ɗauki hukuncin balaguro. Idan kana cikin balaguro ne ka fara shahi, kana zuwa gida, to hukuncin zaman gida ya ainihin kama ka. Tayyib. Haka matsala mai bima wannan, sharaɗin shahi kan khuffi, sharaɗin shine ya zamanto bayan arwalla. Idan ka yi arwalla yanzu ka sa khuffinka, bayan wannan arwallarka ta karye, ka zo kana arwalla, sai ka shafa kan khuffinka. Sharaɗin shine zamanto kayan ka sa su ka yi arwalla. Tayyib. Shin ya halatta misali idan ka zo wajen arwalla ɗin lokacin da za ka sa, ka wanke ƙafar dama sai ka sa, in ka wanke ƙafar hagu sai ka sa, Ko sai ka gama arwallar gaba ɗayanta sannan ka sa? Akwai malaman da suka ce idan ka wanke ƙawarka ta dama kasa, sannan ka wanke ta hagu kasa, suka ce shahin bai yi ba. Suka ce saboda me? Ba ka yi arwalla cikakka ba. Annabi ce da'huma fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na sanya su suna da tsalki, ma'ana bayan yayi tsalkin sannan yasa. Shi yasa al-Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad ibn Hanbal suka ce in dai ka riga yasa kafarka ɗaya sannan ka wanke ɗayar kasa, to ba za ka yi shahi ba. Tare da cewa Ibn Hazm da Ibn al-Munzir da Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam rahmatullahi alal jami, suka ce kana iya ka shafa, amma maganar su Imamu Malik ta yi maganar su ƙarhi saboda abin da zahirin hadisi din yake goyon bayan shi. Tayyib. Haka kuma yana daga cikin abubuwan da yake da alaƙa da wannan mas'ala shine idan ya zamanto khuffi din yana da huduwa, ya kece, ya tsage, ana shahi a kan shi ko ba a shahi? Akwai wanda suka ce in khuffi din ya tsage baya yi. Amma abin da mazhabin al-Imamu Malik, kamar yadda muke karanta hatta a cikin littafai na zaure, za ka yi sun ce idan ya zamanto ya yi tsagewar da ba a iya tahiya a ciki, to ya tashi daga khuffi ya zama wani abu, da haka ba za ka yi shahi a kan shi ba. Amma akwai maganganu na malamai akan wannan mas'ala sosai, musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa ya yi bayani mai kyau. Ya ce zancen cewa in khuffi ya tsage baya yi ko ya tsagewar, ya ce duk wannan ba shi ba ne abin lura, ana kiran shi khuffi ko ba a kira ne. In dai ana kiran shi khuffi, to duk hadisan da suka ce ana shahi kan khuffi za su sabka kan wannan khuffi ne. In ka ce ban da su, to sai ka ka dalilin da ya hudda su. Ya ce musamman idan muka lura da a lokacin sahabbai, a lokacin akwai talauci, kuma babu ko shakku irin yadda sahabbai suke cikin yanayi na sahara, yanayi na balaguro, yanayi na zuwa jihadi, ba yadda za a ce ba taɓa samun sahabin da huffin shi bai tsage ba. To tun da wannan abu ne yana iya faruwa ga sahabbai, ko kuma a ce ya faru ɗin bila shak, kuma annabi bai togace huffin da ya tsage ɗin ba, to in ka ce zaka tsage, zaka hudda wannan huffuna ɗin, kamar ka ƙayyade ne hadisai wanda suke sun zo a sake mutlaq. To shi kuma al-mutlaqu la yuqayyadu illa bi dalil. Hadisi mutlaq ko nassi mutlaq ba ka iya ƙayyade sai kana da dalili. Da haka wannan magana ta su Ibn Taymiya da al-Imam Thawri da su Ishaq ibn Rahuya da su Abu Thawr da su Ibn Hazm da su Ibn al-Munzir ita ce magana tabbatacciya. Matukar ana kiran shi huffi, to za ka yi shahi akan shi insha Allahu ta'ala. Shine matuƙar ana kiran shi khuffi. To kenan kaga idan ya yage irin yadda baka iya tahiya da shi ma, ya tashi daga zama me? Muna iya ya tashi daga zama khuffi? Ha? Kamar misali khuffi ne gashi ya tsage, ba ka ma iya tahiya da shi, ba a kiran shi khuffi? Ko ana kiran shi? Eh, ba za ka ma sa shi din mutum da ba za ka iya tahiya da shi ba, dole ka cire shi ka aje ai. Dole ba za ka cire shi ba, ma'ana dole za ka cire shi, ba za ka sa shi ba, sai dai in wani abu kuma na daban. Tayyib, sai mas'ala ta gaba. Khuffi din ina ake shafa, sama da ƙasa ko kuma sama kaɗai? Akwai hadisi da'ifi wanda shine da dama daga cikin 'yan malikiya suka dogara a kan shi da malaman da suka yi muwafaka da su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shahi akan saman khuffi da ƙasan shi, tare da cewa hatta shi al'imamu Malik da ya ce a shafa ƙasa da sama, ya ce in ka tsaya kan sama kaɗai ya halatta. Muna fahimta? Amma abin da ya tabbata daga Ali bin Abi Talib, hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, yake cewa law kana ad-dinu bir ra'yi, wannan hadisi ai shahararre ne, da addini da ra'ayi ake yin shi, da shaha ma khuffi, da shahin ƙasan khuffi shi ya cancanta da shahi ƙasan khuffi ya yi cancanta da shahi sama da sama ne. Sai ce amma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shahi saman khuffi. Haka Al-Mughira ibn Shu'ba, wanda mun karanta hadisin shi na farko a cikin wannan babi, shi ma ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama saman khuffi ne ya shaha. Kuma shi din Mughira din ne shine aka rawaito wancan hadisin da'ifi da gare shi.
Kenan abin da ya tabbata daga Al-Mughira shine shahin khuffi sallallahu alaihi wasallam, shahin khuffi a sama, kamar yadda ya nakalto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, mi ke sa a ce shahin ka ya lalace, ba za ka ci gaba da shahi ba? Suka ce na farko shine aljanaba ko kuma alhadathul akbar. Idan janaba ta kama ka, ko jinin haila ga mace, ko kuma jinin biki, to kaga shi idan jinin ya tsaya, in ta zo za ta yi wanka, dole sai ta cire. Haka in wajen janaba ne, dole za ka cire, kamar yadda hadisi ya tabbatar da wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa idan janaba ta kama mutum za ka hudda. To malai suka ce alhadathul akbar, kaga su da aljanaba duka ɗaya ne, saboda ita ma hadath ce wanda yake akbar. Haka idan mudda lokacin da aka kayyade ma ya ƙare, idan kana cikin balaguro kwana 3, idan kana zaman gida awa 24, to idan lokacin ya ƙare babu zancen shayi akan khuffi. Mas'ala ta gaba, idan ka cire khuffi din, idan ka cire khuffi, ma'ana abu na uku kenan, mutum ne ya yi arwalla, kayan lokacin shi cika sai ya cire khuffi, to shi kenan ba zai sake cewa ya maida shi ba ya shafa, ko da ko bai yi hadasi ba. Saboda idan muka ce idan bai yi hadasi ba ya cire khuffi, yana iya maida shi ya ci gaba da mai shahi, to mun buɗe wata ƙofar da shi kenan wani ma sam ba zai abin nan ba, kamar a lokacin ba zai ƙare ba. Muna fahimta? Sai an ɗan ya misali ya ci rabin yini, sai ya ce to shikenan bari ya cire, sai ya cire. In ya cire kuma sai ya maida, sai ya ce to kuma daga yanzu zan fara ilgo, to shikenan sai ya ci gaba da ai ta samun tasalsuli kenan. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce idan ya riga ya cire shi kenan, idan ya riga ya cire wannan hufi da suka ce shi kenan. Tayyib, yana daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da wannan, ko kuma kai haka, cewa in ya cire din, akwai malamai sun kayyade shi ne da hadafi, cewa in dai ya cire ya yi hadafi ya cire, to shi kenan ba zai mai dawa. Wadih? Tayyib. Shin yanzu idan muka ce in ka cire kana da arwalla, ko kuma lokacin ya ƙare naka na shahi kan huffi ɗin, amma kana da arwalla ba ta kare ba, wannan arwallar ita yanzu me hukuncin ta? Misali, mutum ne shahi kan huffin shi zai ƙare daidai magariba, to da sai ya zamanto ya yi arwalla magariba, ya shahi kan huffi, bayan wannan lokacin shi ya ƙare kafin sallar isha. Tayyib, da ya zo sallar isha'i sai ya cire, tunda lokacin shi ya ƙare, amma sai ya zamanto arwallan nan ta magariba akwai ta. Shin cire huffi din yana karya arwalla ko baya karya arwalla? Ha? Ha? Wannan matsala ce wadda malamai sun
Sake wanke ƙafafuwan kawai.
yi saɓani a kanta. Za a yi me?
Ya sake wanke ƙafafuwa kawai sai ya sa su.
Lalle ka kai dan malikiya. Al-imamu Malik ya ce abin da za mu lura shi da shi da aboki ne ƙarini ne Laith ibn Sa'ad, suka ce sai mu ce kana cirewa, sai mu ce to wanke ƙafafunka a gaggauce. In ka jinkirta kuma baka wanke ba, to a adal wudu, sai ka maimaita arwalla. To ka saba da su a nan. Amma akwai malamai suka ce wanke a kadai za su yi, basu cewa ba bala ko lam yatul, kamar wa? Kamar Imamu Thauri da Abu Hanifa da al-Imamu Shafi'i cikin fatawar shi cikin mazhabin shi al-Jadid. Amma akwai malaman da suka tahi cewa ba zai maimaita ba, ba zai maimaita arwalla ba, ba za mu ce ya wanke cine ba, inda yana arwalla kawai ya je ya sallah haka. Suka ce kamar misali mutum ne ya zo ya yi arwalla, ya shafa kan gashi, bayan haka sai ya je ya aski. Muna fahimta? Da ya je ya yi aski sai lokacin sallah ya kuma arwallar shi bata karye ba, za mu ce ya shafa ruwa ga kai ko sai ya jaddada arwalla, ko arwallar shi na nan?
Malam, wannan ƙiyasin ai.
Ha?
Alwalar shi tana nan, amma dai ƙiyasin ne malam.
A ƙasar lamma in yi aski arwallar tana nan. Tayyib, qiyasin me matsalar shi?
Kiyasin a ce aski da kuma kuffi.
Eh.
Ai shi aski ba a mai da gashin, shi kuma kuffi ana iya mai da shi.
A'a, yanzu su abin da suka kalla shi ne, shi kai shafa shi ake ko ba shafa ba? Khuffi shafa shi ake ko ba shafa ba? Hadhihi al-illa al-jami'a bainahuma. Wannan shine illar da suka kalla. Kai shafa shi ake yi. Tayyib, abinda ka shafa din sai ka cire shi, shine gashin. Khuffi shafa shi ake, abinda kai shayi din kanshi sai ka cire. Akwai kamanceceniya ko babu?
Akwai, amma malam, shi asali kuffi ai shi wankewa, wanki, sai an wanke ake sa shi.
Eh.
Abin da ake sa huffin.
Eh, a yanzu kana zancen kahin a sa khuffi, to bayan an sa ya ga za a Allah.
Shafi ne za.
To kai me ake mai? Tayyib, sannan in ma baka yarda da kiyasin su ba, a je shi gehe shi kiyasin. Al-Imam al-Baihaqi ya rawaito da isnadi sahihi daga Ali bin Abi Talib cewa Ali bin Abi Talib ya je ya yi tsari, sannan ya ce a kamai ruwa. Da aka kamai ruwa ya arwalla, sai ya shafa kan takalmi ne, sai ya zo ya shiga masallaci. Da ya zo baki masallaci sai ya cire takalmin, sai ya shiga ya sallah. Wannan kuma dalili ne ko ba dalili ba? Tayyib, ana kiyasin takalmi da khuffi?
To ai malam, alwalar tashi tana nan ai ko?
A to ai can wajen khuffi shine muka ce arwallar tana nan, amma sai ya ce da ya cire arwallar tana nan, cirewa kadai yayi. Shine sai muka ce yana daga cikin dalilan waɗannan malamai suka ce za a yi kiyasi da shahar kai. Kace baka karɓi kiyasin ba ko kace akwai gargada? Na'am, akwai malaman da suka gayi cewa kiyasin yana da gargada. Idan ban manta, Ibn al-Uthaymin da Ibn Baz duk wannan ita ce fatawar cewa wannan kiyasi din akwai matsala. Ka gane? To amma wannan al-qiyas bin ni'al, kiyasta shi da takalmi. To lokacin namu ya yi hali ne, akwai sauran mas'aloli tun da ba mu yi zancen ba. Ana shafa ma na'alaini ko ba a shafa takalmi, ana shafa musu ko ba a shafa musu? Sannan shoshet na wannan zamani ana shafa mai ko ba a shafa mai? Sannan hulla ana shafa sama ko ba a shafa? Diko na mata shi ma ana shafa ko ba a shafa? Wannan duka matsaloli ne wanda darasin gobe insha Allah ta'ala za mu tashi a kansu. Dakata kaɗan. طيب، يكفي إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.